أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وأهل بيت الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد محمد فرجوا. إن شاء الله masu kallo da saurare, muna muku fatan alkhairi, kuma mun dawo don ci gaba da wannan majalisi na tsakuro abin da ya sauƙaƙa daga sirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan karan za mu ɗora ne a karatunmu na baya inda muka tsaya. Muna maganin cewa ita Sayyida Khadija ridwanullahi ta'ala alaiha ta bijirar da kanta zuwa ga aurensa saboda kyawawan ɗabi'u, kuma ta saka wata da ake ce ma Nafisa binti Muniya domin ta shiga tsakani. Kuma abin da ya faru kenan. Daga baya kuma wannan saƙo da ya zo mishi sallallahu alaihi wa alihi, sai ya nemi shawaran dangin mahaifinsa. Istashara Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi a amamahu. Abin nan ya manzala sallallahu alaihi wa alihi ya tambayi ko ya shawarci ko ya nemi shawaran magabatansa. Saboda aminsa Abu Talib alaihi salam ya fito ya shiga wurin Khuwailid. Khuwailid tasgiri na Khalid, Khalid Khuwailid. Akan ce gulam gulayyimun ko gulaymun. Tasgiri ake ce masa, ana yi shi don girmamawa ba a dan kaskantawa ba, ko ba lura ba. Wani abu sai a girmama shi, sai a yi mashi tasgiri. Ibinu sai a ce bunayya, ko ya ne a ce bunayya, tasgiri. Ala ayi halin, sai zamana ya je wajen shi Khuwailid ibn Asad, fa khataba ibnatahu ibn akhihi, ya je gabatar da neman aure cewa yana bidan auren Sayyida Khadija ridwanullahi alaihi zuwa ga dan uwansa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Fa wafaqa al-abu wa tamma zawaj al-mubarak. Haka kuwa akai, sai al'amari ya kankama, aure mai albarka ya tabbata. Abu Talib da manyan Banu Mudar, Mudar Quraish ana ce mata Mudar saboda kasantuwan wannan kabila ita tafi kowace yawa a cikin Larabawa, ana ce Banu Mudar. Fa khataba Abu Talib fa qala: alhamdulillahi alladhi ja'alana min dhurriyyati Ibrahima wa zar'i Isma'il wa dhi'i mu'addin ay ma'idatahu. Wato aka gode ma Allah. Abinda ake ce ma khidiba, akwai abinda ake ce ma khidiba, akwai abinda ake ce ma khutuba wurin aure. Galibi nan naga kaman basu cika ba wannan muhimmanci ba, amma kuma yana da nasa muhimmanci. Khidiba da khutuba. Khidiba shine wato ainihin gabatar da nema ko biɗa, wanda akan yi ai fatiha ko misali ai salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ai wasu addu'o'i gabanin haka nan, sannan sai a shi wanda ke neman auren yayi bayani ko ai bayani a madadinsa. Al misali mutum ɗansa ne ko ƙanansa, ce to wannan ƙanina ne, kuma Allah ta'ala ya arzuta shi da harshen Alƙur'ani, kuma tasowansa ba a san shi da rigima da wani ba, mutum ne mai kama kai, kuma yana da tsayayyar sana'a, sannan kuma ga dukkan alamu yana da mustaqbal zahir, ma'ana yana da nan gabansa tana da haske, kuma na sa ran ya zama wato ainihin uba ne ga 'ya'ya na gari. Sannan kuma alhamdulillahi, sama da ƙasa, reshensa da tushensa, ba mu samu wani mai wata lalura wadda za a kyamata ba, kamar a ce misali wani zaunannen ciwo da akan gada. Alhamdulillah, Allah ya arzuta mu cikin wannan zuriya tamu babu, kuma ba ballantana ya zama an gada ko ya gada ko wani mai kama da haka. Irin wayannan kalamai. Wakilin yarinya shi ma yayi wannan magana cewa alhamdulillah, mun gode ma Allah madaukin sarki, mu ne zuri'an suwa ne, 'ya'yan wane wanda aka san su a garin nan da abu iri kaza, kamar misali sun shahara a gidan malanta ko masu arziki na yau da kullum na abin kasuwanci, ko kuma gidan sarauta ko wani abu mai kama da haka, kuma an san su da mutunci. Yarinyar nan kuma alhamdulillahi ta gaji uwarta, halinta halin uwarta, ba taɓa jin tsakanin mahaifiyarta da mahaifinta ba.
Haka kuma duk ƙannanta da yayyanta da aka aurar ba a taɓa jin wani abu tsakaninsu ba. Saboda haka muna kyakkyawan zaton ita ma ta biyo halayensu kuma za ta kwatanta. Saboda gidan gida ne gidan tarbiyya. In ka ganta tsaye da wani tana magana da shi, to ƙananta ne ko wanta ko ɗan uwan mahaifinta ko ɗan uwan wani ɗan uwanta na jini wanda wato ainihin ya zama za su iya magana da ita. So ba mu santa da wani abu ba illa alkhairi. Saboda haka wannan yaro ya dace mata, kamar yadda shi ma wakilin yaro zai ce shi ma wannan yaro wannan mata ta dace miji. Wannan shi ake ce ma khidba. To sannan sai a gabatar da wato ainihin khutuba ta ɗaurin aure, wadda kamunta akan yi siga, sai a yi siga kuma sai a yi siga. Ina so ko ina fata ko ina biɗar ka ba da izini a ɗaura ma ɗana aure da abin wakilcin ka wance. To sai ce ya yi izini. In kuma shi zai bayar kai tsaye, shi kenan. Ina fata za ka ɗaura auren ‘yarka da ɗana wane da nake wakilta. Sai ce to shi kenan, zawwajtuhu iyaha ala fara'idillahi wa sunan rasulihi ala asli sadaqihima kaza. Sai shi kuma ya ce qabiltu anhu ko lahu, ko ya faɗa da Hausa, na karɓa masa ko na karɓa abin masa, na aurar da abin wakilci na wanci zuwa ga wani mai suna kaza wanda wani yake wakilta, ka karɓa masa, ce na karɓa masa bisa sadakin su kaza, jama'a ku shaida, mun shaida, khalas, aure ya gama kulluwa, sai addu'an neman albarka. Ko ba lura ba? To wannan shi ma kaga yana da asali da sigogi daban-daban, ba lalle sai wannan abin da na faɗa ba. Duk wani abin da zai ba da ma'ana irin wannan za a iya yi, wanda zai nuna cewa to ainihin wayannan su yi bayani akan ɗansu, wannan su yi bayani akan ɗiyarsu, duk mutane su ji. Ko ba lura ba? Wannan yana da amfani, yana da kyau. Wata rana an ga yara wace wannan ƴaƴan wace, haba masha Allah, mu mun san haka, ai lokacin da muka je ɗaurin auren su an yabe ta, ƴaƴanta kaga yadda suka zama, ko ƴaƴansa kaga yadda suka zama, ko wani abu mai kama da haka. Ko kuma a ce haba kai dan suwa ne, kai ba kai ba ne aka ba mu labari wurin ɗaurin auren mahaifiyarku, mahaifiyarka kaza, mahaifinka kaza kaza da sauransu. Sai ka ga ya natsa. Musulunci yana da tsari mai kyau, yana da tanadi. To kaga wannan shi sai wannan hidiba din kamun huɗuba. Ba za mu tsaya fassara ba, za mu karanta ainihin huɗuba din. Wa unsur mudara, asali asali ki unsur asali. Wa ja'alna hafazata baiti, ka gani, mu ne masu tsaron ɗakin Allah. Wasu haramihi, mu ne masu tafiyar da harami, siyasan tafiyar da harami. Waja'alna baitan mahjujan wa haraman aminan waja'alna al-hukama 'ala nasi. Thumma inna ibn akhi, kaji ko, ga dan uwana, hadha Muhammadan sallallahu alaihi wa ibn Abdullah, la yuzan bihi rajulun min Quraish, ba wanda za a auna da shi ko a gwama da shi a Quraishu, ya fi su, illa raja, face ya rinjaya. Wa in kana fil mali qalla fa innal mala zillun za'ilu, ko da ke bai da wadatar hannu, abun hannu, amma dai dama abun hannu mai gushewa ne. Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi man arabtum qarabatu, ku riga kun san waye wannan Muhammad din sallallahu alaihi wa alihi. Wa qad khadaba Khadija, to yana bidan auren Khadija bint Khuwailid, wa badalaha ma kana ajiluhu wa ajilihi min malin kaza. Ga kuma sadaki ya bayar yanzu, abin da za a bayar da abin da nan gaba za a cika. Wa huwa wallahi ba'da hadha lahu naba'un azim, kuma banda haka muna sa ran akwai babban al'amari game da shi nan gaba, wa khatarun jalil, da babban lamari jasim. Wannan shine abin da aka gabatar. To shi ma kuma uban amarya shi ma ya cafa, ya yi nasa bayanai din, amma ba kawo bayanan nan ba, a wani wuri za a samu. Wa fil khamisati was salasin min umrihi, bayan shekara 30 da wato ainihin biyar kenan, to sai aka samu tahkim. Tahkim shine shiga tsakani, shiga tsakanin masu rigima, yadda zai iya hukunci a yarda. Lokacin an ce Ka'aba ruwa ya gangaro daga kan waɗannan duwatsun da suke zagaye da ita kuma ya yi mata illa. Saboda haka suka ga ba dama illa a rushe ta a sake ginin ta sabo. Aka rusa aka sake gini, aka zo wurin aje wannan Hajar al-Aswad ɗin nan, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa daga aljanna aka zo da shi.
Hajar al-Aswad, taɓawan mutane ne ya abin. Akwai wani bil munasaba, akwai wani ɗan bayani, akwai wani professor Bayahude ne yake bayani, yana cewa binciken da suka yi yau kamar shekara kamar 200 kenan, kusan shekara 200 ta gabata, sun yi bincike. Daga Ingila ne aka tura shi cewa ya je ya gani washi me ya sanya musulmi suke zagayen ɗakin Ka'aba, kuma me yasa suke taɓa wannan, suke dandazo a wannan taɓa wannan dutse, kuma me ya sanya ma idan sun ba su samu daman taɓawa ba daga nesa sukan yi nuna shi, me ma'anan wannan? To an ce ya je, na tsammanin kaman ko Morocco ne, je ya zauna ya shekaru yana koyon Larabci, sannan ya je Misra ya daɗe shi ma, daga nan kuma sai ya ƙarasa zuwa Saudiya. Sannan babu irin wannan tsaro da ko gwamnati irin wannan mai ƙarfi. Ina jin ko lokacin Turkawa ne ba gwamnati ba, ko makamin lokacin Turkawa ba gwamnati wata ƙaƙƙarfa wadda ke da wani tsaro irin wannan na yanzu. Abubuwa kamar a sake sake, mutane na cikin aminci, kamun a zo da tsarin Bature wanda ya ruɗe duniya. Tsarin Bature wanda ya ruɗe duniya ya maida ta bata da alƙibla. Wancan tsarin lokacin tsarin Musulunci, tsari na aminci da nutsuwa. To sai saje cikin Larabawa. A kwana a tashi yana nan yana ta dako, yana nan yana ta dako, har sai da ya samu lokaci da wuri ya ramai ta inda yake mutane hankalinsu bai kai ba. Ya je da abu mai wanda zai ba shi dama iya ɓallan shi dutse ɗin, kuma ya yi da ƙarfi ya buga, ya ɓamɓari ɗan abin burbushin dutsen, ya ƙulle a cikin ƙyallensa ya tafi da shi. Ya gama zaman sa ya je can suka auna a muktabar abin nan, a laboratories ɗin suka je suka yi auna aune. Sai suka ce wannan dutsen ba na duniya ba ne, ba daga duniya yake ba. Ba daga duniya yake ba, saboda suna da dukkan duwatsu da suka haƙo a ƙasa ko suke doron ƙasa, suna da samfurinsu, suna da kuma abin ɗinsu. Amma shi wannan tabbas yana daga cikin al'ahajar wanda suke zagaye na kawakibu shamsiyya, daga can inda rana take, duwatsu ko taurari wanda suke zagayawa, ɗaya daga cikin waɗannan irin duwatsun ne wanda suke zagaya rana. Ya aka yi zo duniya kuma aka zo da shi a nan, Allahu alamu. Amma dai wannan ya nuna cewa lalle ba daga duniya wannan dutsen yake ba. Bayanai daban-daban, ba shi kenan ba, akwai bayanai daban-daban. Har sun yi bayanin, na zaman shi ne professor ɗin ko wani makamancinsa wanda suka yi bayanin me ya sanya matan musulmi suke yin idda wata 3, me yasa kuma an wata 4 da kwana 10. To shi ma sun yi zuzzurfan bincike. Sannan sun yi bincike akan Lailatul Qadr, salamun hiya hatta matsala al-fajr. Professor yake cewa a duk rana taurari sukan watso wani burbushi na wuta, sai sun kusa zuwa ƙasa sai su baje. Kamar yadda idan ka tada wuta kara zaka ga wani abu na tashi sama, sai kawai kamar ƙyallayen wuta zaka ga suna tashi, sai kuma kaga sun mutu babu. To haka nan suke watsowa, kamun su zo ƙasa sun lalace, sai tokarsu ta sauko ƙasa har gari ya waye, haka suke. Sai ce banda dare guda, akwai wani dare wanda suka yi muraƙabansa, kuma shi a cikin azumi ne, sai dai bai kiyaye wani dare ba ne. Amma wannan daren tun daga faɗuwar rana har gari ya waye babu burbushin wuta ɗaya da ke faɗuwa daga sama ko wani abu mai kama da wannan. Duniya takan zauna lafiya. Ce to ka gani, salamun hiya ta masu tun daga faɗuwar rana har hudo alfijir, salam, aminci, ba komai wanda ke saukowa daga tun da ya ce cikin azumi ne, sai tabbata cewa wato ainihin ittifaƙan Lailatul Qadri kenan. Wannan shine Lailatul Qadri. Da bincike daban-daban. Walau fatana alaihim baban minas sama'i lazaru fihi arjun, da za mu buɗa musu ƙofa a sama su ganta, suna hawa har suna zuwa inda take, da qalu inna ma sukkirat absaruna bal nahnu qaumun mashurun, da sun ce an masu rufa ido ne, an masu masu sihiri za su faɗa. Sai yanzu kuma bincike ya gano can sararin samaniya akwai wata danƙarerriyar ƙofa wadda ba komai cikin ta sai duhu. In aka buɗe abin ƙofa ce ga ta nan ta tafi ba san iyakarta ba. Wanda ya nuna Alƙur'ani daga Allah ta'ala yake, shi ba da wannan labarin. To shikenan, ba zan wani karatu muke daban, na ɗauko wani abu daban kuma, cewa me yasa mata suke yin idda wata 3. Bincikensu ya nuna musu ce abin da yasa mata suke idda wata 3 saboda kowane namiji sinadarinsa da yake zubawa a mahaifar mace, wanda yake dalilin sa ake samun ɗa, To wannan sinadarin yakan bar tambari ko alama a jikin mahaifa. Kamar yadda za ka sa yatsa haka jikin tawada ka danna a jikin wannan takarda ɗin, za ka ga sawun hannunka a jiki. To haka nan sinadarin namiji yakan bar tambari ko sawu a cikin mahaifan mace. To amma duk wata yakan karkare, duk wata yakan karkare, duk wata yakan karkare. Wato kamar wajen kashi 30 da wani abu cikin 100, kashi 30 da wani abu yakan karkare a cikin wata guda. In ta yi al'ada sai ya wanke shi ya tafi da shi. In ta sake yin al'ada sai ya sake wanke kashi 30 da wani abu ya tafi da shi. In ta sake yin wata al'ada sai ta kashi 30 da wani abu, sai shi kenan sai ya zama mahaifar ta tsarkaka, babu sinadarin wani namiji kuma, saboda haka tana iya auren wani namiji. Ko ba amma wurin sai suka ce a bincikensu, suka ce amma waɗansu mazajen nasu baya karkarewa cikin wata 3, sai ya ƙara ɗaukan kaman kwana kaman 40, sannan sai a neme shi babu, ya karkare. Amma ɗaiɗaiku ne cikin mazaje ke da wannan, sun bambanta, ba a san su wane ne ba, amma ɗaiɗaiku ne. Saboda haka sai Allah ta'ala ya ce abin nan arba'ata ashhurun wa ashara, wata 4 da kwana 10, kwana 90 ga kwana 40, ko wata 4 kenan da kwana 10. Sai aka yi umumi, aka game, aka ce to kowa da kowa matarsa in ya mutu matarsa haka nan za ta yi, saboda ba san ko shi ne ba, ko shi ke da irin wannan lalura ɗin, wanda yake shi maniyinsa baya gogewa har sai ya ƙara kwana 40 saɓanin na sauran mazaje, amma galibin mazaje haka su. Sai je gwada matarsa, ya mata aune aune, ya mata aune aune, sai ya gano tana ha'intarsa, sai ya gano tambarin wasu mazaje jikin mahaifarta, saɓanin matan musulmi da ya yi masu gwaje-gwaje. Ya kira matan musulmi suka yi sadaukar da kansu, ya irin wannan gwaje-gwajen da su, sannan ya gwaje-gwaje ga matarsa da ma wasu matan, sai ya gano cewa matan musulmi sun fi amana da kamun kai. Ala halin mun shiga wani karatu, wani karatu ya ja ni zuwa wani abun daban kuma. Wannan dai wato ainihin wajen aza Hajar al-Aswad ya ja ni akan wannan Hajar al-Aswad, wurin aza wannan bakin dutse da aka manna jikin Ka'aba. Saboda haka sai Qurayshawa bayan sun gama gini sai suka samu rigima. To wa zai ɗauki wannan dutsen ya aza a waje a mahallinsa? Sai rigima. To wannan rigiman tana da zafi, don har an kawo kwatarniya. In an san kwatarniya, kamar masaki, ko da ke mutane yanzu ba su san masaki ko kwatarniya ba. Kwantena ƙatuwa kamar roban wanka ko bokiti ko wani abu mai kama da haka. A wancan lokacin kwatarniya ne ko masaki aka kawo, aka yanka dabba, aka tsiyaye jinin a ciki, kowa ya tsoma hannunsa, kowane shugaban kabila ya tsoma hannunsa a ciki, sai dai a mutu su za su dora, in ba su ba sai dai a mutu. Wannan ma suka wannan yaƙi kawai. To ƙarshe sun daidaita akan cewa wanda ya fara fitowa ta nan wajen shine zai raba masu gardama. Suka yarda. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai zama shine ya bullo. Suka ce radina bi masadiqul amin, Muhammadul amin, Muhammadul amin. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama da ya zo sai ya cire mayafinsa, sai ya shimfiɗa, sai ya ɗauko dutsen ya ɗora a kai, sai ya ce kowace ƙabila ta kama, kai ku ku kama nan, ku ku kama nan, ku ku kama nan. Suka kama, suka kama kama, suka ce ku kai mana shi can. Aka sai ya ɗauka kuma sai ya ɗora jikin inda ya kamata a ɗora, sai rigima ta warware. To shine tahkim ɗin da ya yi. Ajma da amraha ala i'adati bina'il Ka'aba, sun haɗu akan za su gyara Ka'aba su rufe ta bayan ruwa ya lalata ta. Kuma dukkan ƙabilu sun ba da gudunmuwarsu lokacin da suka zo wannan aza wannan Hajar al-Aswad, domin aza Hajar al-Aswad ɗin nan duk ƙabilar da ta aza ta ɗaukaka, zai zama ɗaukaka, tarihi ya kiyaye ta cewa ai su suka aza Hajar al-Aswad, ai ƙabilan wani sun Laraba mutane masu son alfahari, masu son ɗaukaka, masu son girma, ai su wani suka ɗaukaka, suka sanya wannan abin nan. To har aka yi shirin yaƙi, sai Abu Umayya ibn al-Mugira lokacin shine babba a cikin su, dattijo, shi ya kawo masa wannan shawarar cewa a'a, ku yarda cewa wanda ya fara shigowa nan shi zai muku hukunci. Suka ce sun yarda. To sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi suka ce radina bihi, hadha al-aminu radina bihi, ga amintacce na mun yarda da shi. To ya gaya musu yadda za su yi kamar yadda muka faɗa, sannan ya ɗauka ya aza da hannayensa masu albarka, suka maida shi, ya maida shi inda yake. Wannan kenan.
Wannan jerin al'amura na tarihi a cikin rayuwar wannan manzo sallallahu alaihi wa sallam tun daga haihuwarsa har zuwa wafatinsa yana kunshe da abubuwa masu yawa da ruwayoyi da ahadath, al'amura da suka faru wanda ake gani, wanda kuma suka ɗaukaka daraja, wanda suke ɗaukaka ne na daraja, wanda ruwayu daban-daban sun inganta su. Akwai kuma abin da ake cewa irhasatul awwaliya, alamomin farko wanda za a gani a ce wannan akwai babban labari game da shi. A ga wani abu a yi masa kyakkyawan wato ainihin fassara da zato cewa wannan mutumin nan gaba akwai babban al'amari tattare da shi. Kuma wannan ya nuna cewa wannan manzo sallallahu alaihi wa sallam shine zai jagoranci wato ainihin risala ko saƙo ko manzanci, wato kaman wato ainihin alaƙa tsakanin sama da ƙasa. Ma'ana ya ji zance daga wajen Allah Maɗaukakin Sarki ya isar ma mutane a ƙasa, wato shine wasiɗa, shine tsakani wanda zai yi wannan. To dangane da abin da ya shafi siratu zati da sirar, wato sirar ƙashin kansa sallallahu alaihi wasallam kamun aikowa, bi'a, yanayin wurin zama da kuma ƙwayoyin gado na halitta na iyaye da kakanni sun taimaka wurin gina wannan manzo sallallahu alaihi wa sallam. Bi'a shine inda ya rayu, ƙasar da ya rayu Makka, da kuma irin yanayin sararin samaniyarta da iska da dare da rana da duka awamil da suke binnan anasir da suke zagaye da Makka sun taimaka. Da kowane gari da irin yanayinsa. Mutum ya je wani gari ma sai ya yi rashin lafiya, in je wani gari kuma sai ya ƙara lafiya. Ya danganta ga yanayin tasowar iskan garin, yaya abincin garin, yaya ruwan garin, yaya ɗabi'u da al'adun mutanen garin da sauransu. To shi ya rayu a wata bi'a mai muhimmancin gaske wacce ke taimakawa wurin gina ɗabi'un mutum, sifofinsa na ɗabi'a ta zahiri da kuma wanda suke na baɗini, khuluq, ɗabi'unsa na baɗini. Sannan kuma sun gina gangan jikinsa da kuma wato ainihin sun goge kaifin hankalinsa. Wannan kenan. Shekaru 40 da ya yi lokacin da wahayi ya fara zuwa, to ya nuna cewa to ainihin wannan shekaru 40 tanadi ne da Allah ya yi domin wannan babban muhimma, domin babban wannan aiki a dukkan ɓangare na rayuwa. Kuma ya ba shi dama ya samu wato ainihin kafuwa a cikin al'umma, al'umma ta san shi. Wasu suna tambaya suna magana cewa to me ya sanya shi Annabi Yahaya alayhi salam aka ba shi saƙo tun yana ƙarami, yasa Annabi Isa alayhi salam tun yana cikin zanin goyo aka ba shi abin, amma shi wannan manzon shi me yasa aka bar shi haka sai da ya kai shekara 40? Na'am, saboda mutanensa su san shi, su san ɗabi'unsa, su yi masa shaida, ya zama yankan hanzari, yankan hujja ga mutane, ta inda in yayi magana ba wanda zai musanta mishi. Kuma Allah ya yi wannan ne saboda ɗabi'an mutanen wajen mutane ne masu tsaurin kai da jayayya da rashin yarda da gaskiya nan take. Saboda haka ana bukatan wani abu wanda zai taimaka ta wajen abin da zai sauko musu da tunaninsu da girman kansu. Sai zama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya shekara 40 cikin su ba su ga ɗabi'a mummuna ba, ba su ga wani abu wanda yake saɓanin kamewa ba da kunya da karamci da sadaukantaka sauransu. Tsawon wannan lokaci guda huɗu, shekaru guda abin nan uqud, shekara yaqidu shekara 10 kenan, arba'atu uqud shekaru 40 kenan. طيلة هذه العقود الأربعة ومحمد صلى الله عليه وآله يأخذ ويتلقى ويهضم ويتمثل شتى المؤثرات الوراثية والبيئية. Cikin wayannan shekaru duk abin da ya faru na zamantakewa na yanayi da kuma na gini na gangan jiki na wirasa na ƙwayoyin gado sun kammala a cikin jikinsa, sun zauna. Saboda ya zama kenan wato ainihin lokacin da zai bayyanar da su ya zama ba wanda yake inkarin cewa wannan ɗanmu ne, cikinmu ya tashi, a yanayin da muka tashi a nan ya tashi, ba wani wuri ya je ya zo da wannan al'amarin ba, ko kuma wani ya zo masa da shi daga wani wuri. Dukkan ɗabi'unsa da ko tashinsa, barcinsa, tafiyarsa, mu'amalarsa, komai irin namu ne. Wato kamar yankan abin nan uzuri ne.
Wa an asalata abihi wa ummihi akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi, kasantuwan asalin mahaifinsa da mahaifiyarsa asalin su guda, duk jikokin Annabi Ibrahim ne alaihi salam. Wannan riko da ya cikin jininsa da jijiyoyinsa da kuma wato ainihin ginin gangan jikinsa da kuma wato ainihin ɗaukakar da ya samu a cikin al'umma da girmamawa da takadir, duka waɗannan wato ainihin ta taimaka wurin inganta dangantakarsa da nasabarsa da kuma kasantuwan cewa wato ainihin ya fito gida inda ba wasa, ya fito gida inda ba gidan wasa ba. Haka kuma irin abin da ya ɗanɗana na maraici da kuma wato ainihin rashin abun hannu wanda zai sa shi walwala, wannan duk ya sa masa sakina da natsuwa da ƙana'a da kuma wato ainihin tsayuwa da ƙafafunsa. Wal istiqlal wal qudra ala tahammul, ya sa shi zai iya ɗaukan kowace irin wahala da ɗawainiya, da kuma wato ainihin irada annafiza wa tahaddi alladhi la tankasir lahu qana. At-tahaddi shine challenge, ta inda yake wato zai iya ɗaukan kowane irin abin da Bahaushe ke ce ma ƙalubale, zai iya ɗauka. Sawa'un fuskacin rashi ne, talauci bai damunsa, ko kuma wariya ne da nisan tashi daga abin nan, ya rasa iyayensa, ya rasa mahaifi da mahaifiya, ya rasa wanda ke kula da shi, ya rasa Abu Talib, ya rasa Abdul Muttalib. Saka in ka ture shi ma baka yi komai ba, dama ya riga ya saba. In ka hana shi wani abu, dama bai tashi gidan wadata ko wani mai kama da haka. Wana ma ba'idan an tarafil gina wa muyultid dalalati wa tikaliyatil wajidi. In ka kuma tunkuɗe shi daga wajenka, to dama ya riga ya saba da kasuwanci da kiwo da duk abin da zai iya tsayuwa da kansa. Kuma in ma tafiye-tafiye ne, ya yi tafiye-tafiye, saboda haka yana da experience da wayewa da sanin abin da wasu wurare ma suke ciki da halin tafiya da wahala, duk ya iya, ya san su. Saboda haka waɗannan duka suna daga cikin awamil na tattali wanda Allah ta'ala ya masa. Insha Allah muna iya da zango a nan zuwa haɗuwa ta gaba, insha Allah muga kuma me za mu iya tsintsinta daga irin wannan rayuwa mai albarka ta manzon rahama sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan ai wane wane ba ƙarfi ba yana maganin